Aka yi min izini idan ka zo in buɗe ƙofar nan, an ba kai ba, ba za a buɗe ƙofar nan. Shi yasa a cikin wannan sunayen guda 201 akwai Sayyidina Miftahul Jannati. Shi kansa shine mabuɗin password ɗin da za a sa a buɗe ƙofar. Yake nan aka buɗe ƙofa, Sayyidul Wujud. Wasu suka ce to a nan al-maqamul mahmud yake. In aka buɗe ƙofar, shugaban halitta zai sa ƙafarsa cikin aljanna. Lokacin duk waɗanda suke bayansa kirari suke masa, ko annabawa ne kirari suke masa. Shi kenan manzo Allah ya faɗa, ya ce da an buɗe ƙofar ya sa fuskarsa cikin aljanna, baya halittu suna gaishe shi, ya ce fa yastaqbilul jabbaru, ya ce ina shiga sai wanda zai min barka da zuwa to Allah ne, sai zai tare ni, ya ce barka da zuwa ya Muhammadu. Ka ji fama wannan ikon Allah ne. Billahi allazi malan sha'anin annabi malan sai wanda Allah ya ga dama. Kuma ya rubuta cewa haka za a yi, ya yanke hukunci kuma ba a canja masa hukunci. Shi sa da alƙali iya tashi zai a shafa, ya ce dalilin yin ashafan nan na yi ta ne saboda kada a samu wani mutum a duniya da zai yi ganganci ya nemi ya tauye darajar manzan Allah kamar reɗin farce, kamar reɗin farce. Da mutum ya yi haka to Allah ya tsine masa albarka. Wallahi Allah ya la'anci mutum kuma ya kulle ruhinsa. Sai iji ma shi kaman ina jin kaifin ibada nan kwagun Allah ba komai bane shi. Dama babban abin tsoron talalar da Allah ya faɗa zai wa waɗanda suke tauye darajar manzan Allah ke, waɗanda suke saba wa Allah ƙa'ida akan annabi.